وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shekunanmu, shugabanninmu, ‘yan uwana muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidi wa maulaya Sheikh Munir Ja'far bai bar wa duk wanda zai faɗi wani abu a bayansa abin faɗa ba. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwansa. Mu ci gaba da amfana da wannan gwalagwalan da suke fitowa daga harshensu. Kuma dare ya ratsa, ba zan iya riƙe ku da yawa ba a wannan yanayi. Kila in har ya zama dole sai an ce wani abu, to zan yi ta'aliki kaɗan, zan tsinta daga cikin durar ɗin da suka zubo mana. A gaskiya, a ainihin abin da ya wajaba, ya kamata a ce irin wannan karatu idan muka zo muka saurara daga bakunansu, da mu ci gaba da bita ne muna ƙara tushi, domin kila ji sau ɗaya ba dole ya ba mu sami daman wata isti'abin ɗaukan duk saƙon da ke ciki ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba taƙaita ne a cikin ƙwaƙwalwa ko cikin fahimta. Mun sani malamai sun ijma'i ba a sami jinin wanda suka fi kaifin basira da ƙarfin ƙwaƙwalwa da hadda kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da haka sai ka ji sun yi shekara 8 suna haddan sura ɗaya alƙur'ani, sai ka ji sun yi shekara 10 suna haddan alƙur'ani. Dalilin haka shine haddan da suke iya hadda ne haɗe da aikata abin da suke haddacewa. Su ba su san karatu a zamaninsu ba wani abu sunan shi karatu, a karanta daban, a aikata abin da ake karantawa daban. Da haka irin wannan abubuwan da muke ci daga waɗannan jagororin namu, Allah ya ƙara masu yarda, ya kamata mu yi ƙoƙari mu mai da shi ayyuka, mu yi ƙoƙari ya koma halayenmu, watan ya zama ƙaulinmu, fi'ilinmu, halinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Zan tsintsinta kawai kamar yadda na ce, kuma ni ba gwani ne cikin tsintan ba, sai a yi haƙuri daga cikin jawabinsu. Allah ya ƙara musu lafiya. Wato ina yawan faɗa wa 'yan uwa halin da muka sami kanmu a wannan zamani, har akwai waɗansu masu buɗe baki su magana mara daɗi a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A hakikanin magana da mu suke yi, ba da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ne wato ma'auni ko mir'at, madubi da ake kallo lil asaf a ga addinin musulunci. Mu ne ma'auni wanda yake so ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda malaman mu suke faɗi, shi fa ba alƙur'ani zai je ya ɗauka yana karantawa ba, ba ya da alan karatun alƙur'ani wannan irin ayoyi, kuma sannan karatun alƙur'ani kan shi ai sai Allah subhanahu wataala ya bai wa mutum watan ikon fahimtar, domin karatun alkur'ani yana wucewa da wasu marahil. Malamai suna cewa yana farawa daga talakki, daga nan sai ya kai zuwa ga at-ta'limur rabbani, daga nan sai ya kai zuwa ga azzikr, daga nan watan zikir matakai biyu ne. Akwai zikir da aka sani, amma za ka ga Allah subhanahu wataala yana faɗin shi kanshi alƙur'anin an yassare shi domin zikiri ko wala qad yassarna alqur'ana lidhikri. To ina nufin wannan zikirin na biyu, ko ka irin can da zaka ji Allah subhanahu wataala yana gana fa idza qudiyatis salatu Fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus salata. Kaga matakai ne daban-daban. Shi kanshi sallah bayan idar da shi, watan ina son mu fahimta wannan zikirin, me ake nufi da zikiri a nan wajen bayan idar da sallah, wanda a ka'ida muna ganin sallah zikiri ne. To amma sallah a wannan makamin bayan idar da shi sai aka ce mana to mu koma zuwa ga zikiri, saboda wannan wani zikiri ne maɗaukaki a bayan wannan zikirin da muke yi cikin sallah. Bayan shi idan muka kai zuwa makamin wannan zikirin, to za mu kai wancan makamin da nake magana muke ƙoƙarin ishara zuwa gare shi, makamin fa'aqimus salata. Watan an wuce makamin qudiyatus salatu, an kai makamin zikirullahi qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi. To daga nan sai a kai zuwa ga makamin iqamatus salati, wanda shine irin makamin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ake neman mu kai. Shine makamin zikiri na gaskiya, makamin zikiri na hakika, wanda zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya mana shi kanshi a sallan, kamar yadda muke faɗi, Allah subhanahu wataala yana gaya mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, sai aka ce wala dhikrullahi. Alhali da su shi ya gaya mana sallah ita kanta zikiri ne, ko ba shar'anta komai a cikin ta ba sai tasbihi, sai zikirin Allah, sai tahmidi, amma kuma sai gashi sai takbiri, amma kuma sai gashi Allah subhanahu wataala yana gaya mana wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar. Wata akwai wani zikirin Allah wanda yake gaba da sallah. Ba ina nufin wannan zikiri da muke kawai faɗi ba, wata wani makami ne na zikiri. Ko da ke malamai sun fassara wannan da ma'anona da dama, wasu ka ce a'a, badalul ba'dhi min al-kulli ne, ana nufin abin da ke cikin sallah na zikirin Allah shine abin da yafi. Wasu ka ce a'a, ana nufin ita kanta sallan ne, wala zikrullahi akbar. Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi akwai wani abu wanda shine zikirin Allah wanda yake maɗaukaki ne, ba mujarradin wannan zikiri da halshe da ake yi ba. Wannan wasila ce, marhala ce ta farko. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzo Allah innahu la zikrun laka wa liqaumika, laka wa liqaumika, ba ce innahu la zikrun lakum ba, ko innahu la zikrun laka. Kaga manzo Allah yana da irin nashi zikirin kenan. Wa liqaumika, zikrun liqaumika, shi ma suna da irin nasu zikirin kenan. Da haka abin da ake dai nema gare mu shine mu irtiqa'i zuwa ga wancan makamin na zikirin Allah subhanahu wataala, wanda idan muka irtiqa'i zuwa ga wannan makamin, idan muka ɗaukaku zuwa ga wannan makamin na ainihin zikiri da ake neman mu da shi, to babu shakka za a ga gaskiya a harshen mu, za a ga zuhurin buruzin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin sifofinmu da cikin halayenmu. In ka ji Shehu radiyallahu anhu yana zuwa cikin jama'a yana faɗin la ilaha illallah, dubban mutane a lokaci ɗaya suna karɓar musulunci, suna faɗin la ilaha illallah. Ba haka nan ba ne. Me yasa kai in ka faɗa ba a maimai, wanda ba musulmai ba dubbai ba su karɓa tare da faɗinka? Saboda wancan zikirin ne a mataki na ƙarshe, ba wannan zikirin ne a mataki na farko ba. Wancan zikirin ne da ya tasharrubi da kulliyansa, shi yasa idan ya yi to dukkan halittar Allah za su amsa wannan zikirin tare da faɗinsa. Fa qultu la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu fa qala al kuffaru wal majusu wal umara fa tabat nufusu ba kadhalika an-nisa'u fa tauhidu hunaka mansurun liwa majidu aw kama qala radiyallahu anhu. Ma'ana muna neman mu ɗaukaku daga wannan makamin ƙarami wanda shine ya jawo musulunci yana nan kawai musulunci a harshenmu, musulunci a bakunanmu, amma mu'amalarmu, halayenmu, ɗabi'unmu ba su bambanta mu da wanda ba musulmi ba. To dole ne mu sifantu da ainihin sifofin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya, shine shehi yake mana ishara, ya ce in ka ƙirga sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar, ka ji cewa kana zaton cewa suna cikin ka, to alaman munafunci ne. Domin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa, ɗaya daga cikin tabi'ai yana cewa ya gamu da aƙalla 30 ko wani riwaya 70 daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma minhum ahadun illa wa yakhsha nifaqa ko yakhafu nifaqa ala nafsihi. Wato In ka ji kana jin cewa ai kai kana da irin wancan gaskiyan, ko ma khafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiqun. In ka ji kana jin cewa ai kai mai gaskiya ne, to alamar nifaq ne, in ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji kana jin cewa kai mai amana ne, saboda alaman rauni ne da alamar rashin gaskiya ne. Wannan har a wajen malaman ilmun nafs yana da tahlilat din shi, yana da fuskan da suke kallon sa. Magana ce mai faɗi, amma dai muhimmin abin da nake so in ja hankalin mu zuwa gare shi shine wannan abubuwan da suke faruwa. Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗin mu sahabbansa ba a Makka da suka zo suna magana mare daɗi a janabinsa, yace: ala tarawna kaifa sarafa Allahu anni dhamma Quraish wa la'naha, innama yadhummuna mudhammaman wa ana Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar masa da zargi da batanci na mutanen Quraish, suna ƙoƙarin su batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya kawo masu wata sura. Lokacin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna bibiyan asarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sahabbai za a gani, wal iyazu billahi, ba za a gan sahabban manzan Allah dukansu. In muka ce dukansu, muna nufin majmu'in su ne. Na san an san bambancin abin da ake nufi da duka na majmu'i da duka na afrad. Wannan almajiran ilimi sun san abin da ake nufi. To dukansu a yardaddu ne, amintattu ne, tsarkaku ne. Aƙalla dai mafi ƙanƙantan su a martaba, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya fi mafi girman waliyin da ba cikin su yake ba. Suna yan uwa, mu yi ƙoƙari mu sifantu da sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda in an gan mu za mu zama mazharin, za mu zama walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u ko yutamatta'u. Mu zama muna ana ganin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukanmu. Idan muka zama haka, babu wanda zai gan mu a irin wannan yanayin. Ne yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kare ba, sahabbai ba su kare ba, sai da suka dangana duniya, ƙarshen duniya a wannan lokacin, ƙarshen duniya, dutsen Himalaya, wanda a lokacin ana zaton cewa shine saddin Zulkarnaini. Suka je can suka ga cewa ba hanyar da za a wuce, ba san da wani makhluki a bayan nan ba. Ko shine zaka ji Shehu radiyallahu anhu yana alaika salamullahi ya sa'adu, ko innahu ataka khifafun yarji'una thiqala. Ko a menene baitin ne? A علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمزنة بل الجبال، أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا، ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا، لأن النبي المصطفى الدهر ما غزا فلا صد عدوانا ورد ضلالا، تقاذفه الأجواء شرقا ومغربا، يبيد الهدى فعلا وقالا وهالا. إذا كان من كان يا بيتي يكني مولانا. To alaika salamullahi ya sa'adu ɗin nan dai, kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka kai musulunci, suka kai musulunci wancan ƙarshen ƙurewan cikin ƙarshen China a wancan lokacin. Suka zo suka kai musulunci ƙarshen inda ake ce Jabal Tariq, watan ƙarshen tekun, farkon tekun Atlanta ta wani ta Magribu. Sai da suka zo, dukanmu muna da labarin Uqbatu Nafi'in, wanda a wani riwaya an ce shine kakan Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu wa arda. Sai da suka kai musulunci ƙarshen wannan wajen, aka ce da suka zo wajen wannan tekun, abin da suke cewa shine da sun san da wani makhluki a bayan wannan tekun, da sun kutsa cikin tekun da dawakinsu, sun kutsa ma tekun da dawakinsu don su je su kai musulunci bayan tekun. Mu kalli wannan himma irin ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su kare ba. Kana ganin haka nan ne Allah subhanahu wataala ya ba su ikon wannan fatihin daga ƙarshen duniya zuwa ƙarshen duniya a wancan ɓarayin a cikin wannan ƙanƙanin lokacin, saboda tasharrubin imani, saboda ba suna magana daban ne ayyukansu daban ba, ba su suna sifantuwa da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, suna sifantuwa da wannan halayen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da yake faruwa yanzu a wannan zamanin na batanci ga musulunci, har ya kai zuwa ga ƙoƙarin wai naili ga janabi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya riga ya tsarkake. Innama yasubbuna ko yashtumuna mudammaman Wa ana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ba komai ya haifar da haka ba sai ni da kai. Mu koma mu duba kawunan mu, mu ga menene muke yi yasa ake wa addinin Allah haka, menene muke yi yasa ake wa musulunci haka, menene muke yi yasa ake wannan irin batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha, qalu amin qillati nahnu ya Rasulullahi, qala bal antum kathir lakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl yunza'u al-haibatu min qulubi aduwikum wa yudha'u fikum al-wahn. Ina yawan maimaita wannan wajen. Ana cire haiba daga zuciyan abokin gaban ku, ana sa muku wahan. Me sahabbai suka ce? Larabawa ne, arabun asilla aqha, larabawa ne, ƴaƴan larabawa. Amma da suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sanya muku kaskanci, sai suka ce menene kaskanci ya Rasulullah? Me suke nufi da menene kaskanci? Ma'ana musulmai, musulmi kuma kaskanci ba haɗuwa, ba haɗuwa, ba inda musulunci ya haɗu da kaskanci. Saboda haka da suka ji an ambaci musulunci an ce za kuma a cire haiba daga zuciyar abokin hawa kuma za a sa muku wahan, sai suka ce man ma wahanu ya Rasulullah? Ma mun san ma ana tambayan mahiya ne ko? Malaman almajiran usulul fiqh sun san wannan ko? Ana da talabil mahiyya ko? Menene musu kaskanci? Ba su san ma'anan kaskanci ba, ba abin da ya haɗa su da kaskanci, suna musulmi. To sai dai da yake kaga kun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, amma yana nufin mu ne da za mu zo daga baya, wanda za mu yi ta warware wannan ura din na imani urwatan urwatan har aka yi zuwa ga yanayin da muka sami kanmu. In ka kalli matasanmu ka ce mashaya su layi, wanda ba su shaye-shaye su layi, to in ba hankali ba sai layin mashaya ya kai, menene ake cewa, ya kai kilomita 10, layin wanda ba su shaye-shaye a cikinsu bai haɗa kilomita 1 ba, ko layin wanda suka taɓa shan wani abu ko haka. Saboda haka to kana ganin da waɗannan al'umman, wannan al'umman, wannan matasan da aka mai da su haka, aka suka rasa hankulansu, suka rasa, don kuma idan mutum ya rasa hankalin shi, kamar yadda muke yawan faɗa, ya rasa wasitatu iqti usuli din ko maqasid shar. Domin maqasid shar a tsakiyansu hifzul aqli ne, kiyaye hankali ne. Ba haka nan malamai suka aje shi a tsakiya, a tsakanin hifzul dini wal nafsi wal aqli wal nasali wal mali. Ba haka nan suka aje shi a tsakiya ba, domin ya zama wato kaman yana riƙe da dukkan kowanne ne ta kowanne ɓarayi, domin idan babu shi addini zai rushe. A kamar dai yadda muka sani, in muka kalli ko hadisin rufi'atul aqlamu an thalathin, in ka lura zaka ga menene aka rasa, ya ce aka ce rufi'atul aqlamu, hankali ne aka rasa a cikin duka uku ko annaimi hatta yastayqiz wal majnun hatta yaqil was sabi hatta yahtali. Ko in ka lura duka, ko da yake akwai magana akan hadisin da wannan lafazin, to amma dai ba maganar da muke yi ba kenan. In ka lura za ka ga hankali ne aka rasa. Afwan, hadisin da ake da magana, yake da magana rufi an ummatil khatu wal nisyan ne wa mustakrihu alaihi. Dan haka dai muhimmin abin da nake so nuna mana yan uwa, mu koma zuwa ga musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba na ce mun fita daga musulunci, muna nan musulmi, amma dai mu ɗauki karantarwar musulunci, mu ɗauki halayen musulunci na magabatanmu, mu ɗauki halayen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi mana nuni da yaya suke bin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi wannan, babu shakka addinin musulunci zai dawo da ɗaukakansa, addinin musulunci zai dawo da izzansa. Wannan abin da yake faruwa daga wasu ƙasashe, sai da suka huda, wato sun riga sun gama gane cewa ba mu da kataɓus, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayyidin nan.
Sun riga sun gama gane cewa mu gusa'un ka gusa'i sai ne, shi kuma gusa'u sai ne yake iyawa. Sheikh ya akkada mu akan muqata'a, kuma gaskiya ne. Mafi ƙarancin abin da zaka iya irin ka yi abin da irin aful imani ɗin nan, mafi ƙarancin abin da zaka iya ka yi shi. Amma a hakika muqata'an mu ba zai cutar da su da komai ba, sun gane wannan da kyau. Kuma sun gane ma ba za mu iya muqata'an nasu ba. Sun dinga kwaɗaitar da mu da sil'ar su har sil'ar tasu ta zama mana lalura. Ban san ko an fahimce ni ba. Sun dinga kwaɗaitar da mu da kayayyakin su har kayayyakin nasu sun zama mana lalura, ba za mu iya rayuwa ba wannan kayan nasu ba. Kuma sun san haka. Shi yasa Shehu mu Maulana Sharif radiyallahu anhu, ina nufin Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, Allah ya kara masa yarda. Na sami labari ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya sharrafa mu, ko da dukan mu 'ya'yansa ne, ya sharrafa mu da majalisi a wannan da halartar wannan maulidi yau mai albarka. Allah ya kara masa yarda, ya kara masa lafiya, ya tsawaita mana rayuwarsu, jabran lil kasri wa naf'an lil ibadi wal bilad. Yana cewa muna buƙatar ma'anona mu ƙara ɗaga su, ba a yi ta cewa zuhudu zuhudu kawai kai ta yawo da dukunkunannun kaya, ba ka cin abinci ba kaza. A'a, zuhudu ya kamata a bashi sabon ma'ana. Menene sabon ma'anan da zamu ba zuhudu? Abubuwan Turawa da Nasara da suke zama mana lalura, muke ganin ba za mu iya rayuwa ba su ba, mu guje su, mu bar su, mu gwada yin namu, mu gwada dogara. To amma mu ɗin ma ba mu tausayin kanmu. Ko an ce a yi zuhudin shinkafan bature yar gwamnati, mun noma a ƙasar namu, masu kuɗi sun saye sun ɓoye, ko suna jira ya tsada su fito da shi su sayar, su lillinka kuɗi. Kuma sannan suna ganin cewa wannan abin ba laifi ba ne, saboda kila suna ɗan taimakawa da sadaka ko ɗan taimako ko kaza, wanda yake duk su ne dalilan halin da muka sami kanmu a ciki. Haka yan uwa, muna buƙatar mu koma musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya assasa mana. Kar mu zama muna haɗuwa a irin wannan tarurruka masu albarka, muna zama a irin wannan wurare don kawai mu faɗa wa kanmu maganganun da muke son mu ji, ko mu ji su mu bar su a inda aka faɗa mana su. Idan muka zama haka, muna tsoron a irin sifofin da aka sifanta waɗanda suka juya baya a cikin magabatanmu su shiga a cikinmu. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare mu. A kamar yadda na ce, ba zan tsawaita ba, muna da magabatanmu, manyanmu suna zaune, kuma ba na so in riƙe su da yawa. A mafi muhimmancin abu shine mu yi ƙoƙarin aiki da abubuwan da muka ji a wajen waɗannan bayan Allah. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu yarda. Idan da ni ina cikin kwamiti, kuma ya kamata a ce ina cikin kwamiti na shirya wannan maulidin, zan ce idan aka zo malami ɗaya ne zai yi jawabi. Idan ya yi jawabi to sai a yi fashin baki. Masu hali sai wannan ya zo, wata ina nufin malamai da aka gayyata, ba laifi su sa albarka, wasu su kuma su yi taliki, sai duk saura su zo su yi taliki akan wannan theme, kamar dai irin theme ɗin da muka samu na yau, wannan majalisi da muka samu. Duk da ban san majalisan da suka gabata ba, amma dai na san wannan marbatul faras ne, ya ɗaure dukkan watan abubuwan da aka gabatar da abubuwan da za a baya. Don haka mu yi ƙoƙari mu koma ciki mu ƙara bita. An karantar da mu yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke wajen bibiyan karan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya suke wajen girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya suke wajen ɗaukan abu in ya zo umarni daga manzon Allah. Wani hadisi ko da yake yana da magana a kansa, wa in lam yakun qasaha anka laqad jara bihi mathalun wal urbu ma ghayyaru al mathal. An ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wasu sahabbai guda biyu suna munaza'a, suna ɗan jayayya haka. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Da ya fito sai ke ce masu, ku zauna, ku zauna. Ɗaya daga cikin sahabbansa, sayyidina Abdullahi ibn Rawaha, yana kan hanya zai wuce, sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci yana ce masa sahabbai, ku zauna, ku zauna, mutane guda biyu. Sai ya zauna a inda yake tun safe har yamma. A ƙarshe dai sai da yamma aka zo aka same shi, bayan an tambaye shi wai zaman me yake, yace tun ɗazu ne na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna, kuma har yanzu ban ji ya ce a miƙe ba.
La ilaha illallah.
Aka je aka gaya wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce, to ku je ku ce mashi ya miƙe. Saboda haka haka suke wajen bibiyan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu umarni da shi, wajen bibiyan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ba su karkacewa, ba su kaucewa walau kulamata zafi. Kuma wannan shine abin da ya kai su inda suka kai, kuma abin da muke nema kenan, ba mu zama intiqa'iyun ba. Dan uwa da zai ba shek, kuma na ji daɗi uslubin da shek ya ɗauka wajen muhadaransa, ya nemi a yi wata wani maudu'i, watan ya yi ishara zuwa ga wani yanayi wanda ina ba mu shawara mu ɗauke himmanmu daga wannan, mu ɗauke himmanmu daga wannan. Kada mutum ya ce yana son Allah ko yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ƙarya yake yi, baya so. Kyale shi, kai dai karantar da al'umma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, karantar da al'umma abin da yake daidai, karantar da al'umma hanyar da take madaidaiciyar hanya. Shi kuma wanda ya ce yana so, shi yana so din baya so, ka bar shi da Allah da ya halicce shi. Idan ba haka ba sai mu koma tuhuma cikin niyoyinmu. Yana wannan yana son manzo Allah sallallahu alaihi, kana ƙarya ne baya so, shi kana cewa kana so, yana cewa ƙarya ne baka so. Ina ganin wannan tuhuma ce a cikin niyya wanda ba haƙƙin mu ba ne. Mu shagala abin da magabatan mu suka koya mana. Idan dai ana ba mu kissoshin Shehu radiyallahu anhu cikin miƙa wuyansa cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin inkhida'insa, irin maganar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ko man khada'ana fillahi in khada'na lahu. Idan mutum ya zo ya yaudare mu, na san da an san kissan wannan hadisin ba na bayinsa da yake yantarwa idan saboda son sallah, idan ya ji suna son sallah, saboda manzan Allah sallallahu alaihi yana son sallah, sai na Abdullahi Ibn Umar yana son sallah. Dan haka in zai shigo gida bayinsa suka ci shi yana shigowa, sai su tashi su kama sallah ko ba alola. Shi kuma in ya shigo ya gansu suna ta sallah, sai ya ce ya yanta su dan Allah saboda son su da sallah. Wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Aka ce yaudara ne ba suna yi ba da gaske ba ne, ba sallan suke so ba. In sun ganka ya ce in aka yaudare mu dan Allah sai mu yaudaru. In mutum ya shigar da Allah ciki ya yaudare mu, sai mu yaudaru ɗin. Da haka yan uwa, wannan shine karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar yadda sai yake gaya mana suna har tilasta, ba wai tilastawa ba, har ɗab'in su. Na san ana cewa at-tabu yadlubu tatabbu, malaman ilmin nafs suna maganganu akai. To su har ɗab'in su canzawa suke, canza shi suke yi idan ya saba da ɗab'in manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun san kisan Sayyidina Anas ibn Malik da kabewa ko, yanda kawai yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na son kabewa, sai ya ji ba abin da yake so sai kabewa kawai, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so, shi ma yana so. Haka yan uwa, wannan shine abin da ake nema da mu. Soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana ba ne a harshe, ba faɗi ba ne a baki. Cikin manyan alamun da soyayyar nan za su ta bayyana shine cikin mu'amalar mu da junanmu. Cikin abin da ya fi wahala kenan, mu'amalan mu da junanmu. Allah subhanahu wataala da hadisin ingantacce da ya ce bawana na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Kaga Allah ne yake ce ma bawansa wannan. Ma'ana za ka yi wa Allah ne cikin yi wa ɗan uwanka musulmi, za ka yi wa Allah ne cikin yi wa bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yan uwa, mu kyautata ga junanmu, mu kyautata ga yan uwanmu musulmi, shine kyautatawan mu ga Allah. Mu kyautata ga dukkan halitta, har makiya addinin musulunci su zama suna jin kunyan munantawa ga addini gare mu ko ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mafi girman hanyar da za mu hana su batanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine bayyana halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace, bayyana halayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a aikace. Domin har ga hakika ba su san waɗannan halayen ba, ba su san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da muka sani ba, wani daban suka sani muzammaman. Shi yasa suke wannan. Da haka su ma suna da rabo da dama. Dai Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana wani irin gari ne Farisa ko?
Darin fasiki na kusala. Amma duk da haka kuma a Farisan ne Shehu radiyallahu anhu yake ga mana ra'aitu Rasulullahi jahran wa yaqzatan ko bi Farisa hal dhaka al mahallu mahallu radiyallahu anhu wa arda. Kamar yadda nace ba za mu tsawaita ba, a manya suna zaune, riƙe su da yawa ba kyautatawa ba ne, ba daidai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi shugabanmu Maulana Ashek Muhammadu Hafiz, wanda ya gaji sunansa da dukkan ma'anan sunan. Yana faɗa min wani ziyaransa ga Maulana Sharif Shekul Islami Sharif Ibrahim Salihu Husaini radiyallahu anhu da abin da ya gudana, sai nake ji a zuciyana cewa ai wato sunansa ne shehi ya bashi sunan a ma'ana, wato sunansa da aka raɗa masa a asali shine yanzu ya gaji sunan kuma a sirri a makami. Saboda haka shi hafizu dini ne, hafizu tariqi ne. Allah subhanahu wataala ya sanya shi a wannan kujeran. Sheikh radiyallahu anhu ya gadar masa da wannan sunan nasa a cikin ma'ana, ya gadar masa da wannan sunan nasa a cikin sirri. Kuma wannan wani ma'ana ne mai girma. Har yanzu ga gidansa nan a tsakiyar kasuwar masu ciyar da jikukunanmu ko dan ya ci gaba da ciyar da arwahinmu. Watan shi yana ciyar da arwahu da zukata a tsakiyar kasuwan masu ciyar da jikuna. Allah subhanahu wataala ya saka mashi da alkhairi, ya tsawaita rayuwarsa cikin ciyar da arwah da kosar da arwah da ciyar da zukata a cikin kasuwan masu ciyar da jikunanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.